Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump ya sama lashe zai nasara akan kujerar shugabancin Amurka. Wasu 'yan Najeriya mazauna Amurka sun bayyana abin da suke fatan wanda ya nasara a zaɓen shugaban Amurkar suke son yayi.
Ya kamata ta mai da hankali akan tattalin arziki domin abubuwan sun taɓarɓare.
To gaskiya ta kawo zaman lafiya a duk duniya ma gabaki ɗaya, ba wai just a nan ƙasan Amerika ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Zanga-zanga ta ɓarke a Isra'ila bayan Firaminista Benjamin Netanyahu ya sauke ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant. Gwamnan jihar Bauchi kuwa ya ce sabon harajin da gwamnatin Najeriya ta kafe kan aiwatar da shi zai yi wa Arewa kisan mummuke.
An yi kiyasin cewa jihohin Arewa kamar ni ba zan samu abin da ya wuce biliyan 2 ba a wata. To wanzu kagan an yi haka ba za mu iya biyan albashi kenan. Muna biyan biliyan 4, biliyan 3. To in aka yi haka dama ba mu samun komai daga wajen tatan man Najeriya.
Amma za mu fara da labaran duniya. Yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban Amurka, ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump ya lashe jihar Georgia, ɗaya daga cikin jihohi masu mahimmanci da za su raba gardama kan wanda zai shugabanci Amurkar. Kawo yanzu dai Mr. Trump ya lashe zaɓen jihohi biyu cikin bakwai da za su yi tasiri a zaɓen jihar da adadin ƙuri'un masu zaɓen 16. Tun farko da ya lashe jihar North Carolina. Ga abin da wata mai goyon bayan Trump ɗin ke cewa. Ta ce ya yi ƙoƙari, ba shi da tsoro, kuma ya kula da Pennsylvania yadda ya dace, kuma ka san wani abu, a daren nan hakan za ta tabbata. Har yanzu da dukkan ɓangarorin 'yan takarar Najeriya yadda za ta kasance a jihohin Nevada da kuma Arizona. Yayin da ake gabatar da sakamakon jiha guda, wato yayin da aka gabatar da sakamakon jiha guda biyu daga cikin jihohi bakwai na raba gardamar, yanayi ya fara sauyawa a wajen harabar Jami'ar Howard da ke birnin wato Washington DC. Bayan shafe sawo'i masu yawa ana tiƙar rawa cikin murna da waƙe-waƙe, dubban magoya bayan da suka taru a cibiyar sun fara nuna damuwa bayan bayyana sakamakon jihar North Carolina da ke nuna cewa Donald Trump ne ke kan gaba. A ɓangare guda kuma, kakakin majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Mike Johnson ya ce ya fara jin kamshin nasara.
A little bit, we're going to go to Mar-a-Lago, I think, and be down there with President Trump. But I think at the end of the day, I think
Ya ce nan ba da jimawa ba za mu tafi Mar-a-Lago, inda kuma a tunanina za mu tafi tare da shugaba Trump, kuma ina kyauta zaton daga ƙarshe dai mu ne za mu yi nasara. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu kada ƙuri'a sun kafa tarihi a jihar Delaware ta Amurka, inda a karon farko gaba gadi aka zaɓi wata mata maza a matsayin 'yar majalisa. Sarah McBride dai ta yi nasara da lashe kujerar majalisar wakilai ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, inda ta kaɗa ɗan takarar jam'iyyar Republican. Sarah ta ce nasarar da ta samu ta ƙara tabbatar da cewa lallai demokuraɗiyya ta kowa da kowa ce, ba kuma tare da nuna wariya ko kuma bambanci ba. Dubban Isra'ilawa ne suka fantsama tituna domin zanga-zangar adawa da koren ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant da gwamnati ta yi. 'Yan sanda a birnin Tel Aviv sun yi amfani da feshin ruwa da dawakai wajen tarwatsa masu zanga-zangar. Tun da fari dai Firaminista Benjamin Netanyahu ya kare matakin sauke Gallant da cewa karuwar rashin jituwa da baraka tsakaninsu a daidai lokacin da suke tsaka da yaƙi na daga cikin dalilan da ya sa ya sauke shi. Sannan kuma a yanzu ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz shi ne ya zama sabon ministan tsaron ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga Isra'ila, inda zanga-zanga ta ɓarke a Isra'ilar bayan Firaminista Benjamin Netanyahu ya sauke ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant. Netanyahu ya ce ya sauke Gallant ɗin ne saboda rashin yarda da aka samu a tsakanin su, sannan kuma ya sanar da cewa ministan harkokin wajen Isra'ilar wato Israel Katz shine zai maye gurbinsa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A baya dai Mr. Gallant na kan gaba wajen shan alwashin cewa batun masayar fursunoni da Hamas da nufin amso mutanen da ƙungiyar ta yi garkuwa da su shine abu mafi mahimmanci a gabansa.
Kuma a cewar sa ana iya ɗan tsagaita wuta a Gaza domin cimma nasarar hakan. Alaƙar aiki tsakanin Netanyahu da Gallant ta daɗe da yin tsami. A shekarar da ta gabata ma, rahotanni sun nuna cewa an sha yin cacar baki tsakaninsu, musamman a yayin tattauna batun da ya shafi tsare-tsaren yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas. Tsohon ministan tsaron ya kuma bayyana rashin jin daɗi a game da matakin Isra'ila na daina bayar da fifiko ga Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi wajen ɗaukar dakarun soja a ƙasar. Jim kaɗan bayan sanar da tsige ministan tsaron ne masu zanga-zanga suka bazama a kan tituna suna kira ga Firayim Ministan ya yi murabus da kuma neman sabon ministan tsaron da aka naɗa ya bayar da fifiko da tattauna ƙulla sulhu domin sakin 'yan uwansu da Hamas ke riƙe da su a Gaza. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun ruwaito cewa wasu daga cikin masu zanga-zangar sun kunna wuta a kan tituna tare da hana motoci wucewa. Wata ƙungiya ta iyalan mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba ta yi Allah wadai da sauke ministan tsaron da Netanyahu ya yi, tana mai cewa hakan wata hanya ce ta kawo cikas ga ƙoƙarin ceto mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To bari mu wuje kuma kan batun zaɓen Amurka. Yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa zaɓen shugaban na Amurka, ɗan takarar jam'iyyar wato Republican Donald Trump ya lashe jihar Georgia da kuma North Carolina, wasu jihohi masu mahimmanci da za su raba gardama kan wanda zai shugabanci Amurka. To domin jin halin da ake ciki a birnin New York na Amurkar, kai tsaye muna tare da Malam Ibrahim Garba, wato ɗan Najeriya mazaunin Amurkar. Malam Ibrahim, ya ake ciki ne a nan birnin na New York?
To, kamar yadda kusan duniya take kallon al'amari na wannan zaɓe, New York dai a taƙaice dai kai tsaye, ita New York kusan zaɓe guda tara da suka wuce ba a taɓa fashi ba ba tare da Democrat ta ci ba. To amma kuma sai ya kasance duk da cin da ma Democrat ta yi a yanzu ɗin ma, wanda ya ƙara daga cikin lambar da Democrat ɗin take buƙata, sai ka ga ma tazarar ma ba yanda aka saba ba tsakanin Republican saboda dalilai da dama. Yanzu misali a kashi 55.7 watan cin Democrat ya kasance a New York, sannan kuma a Republican kashi 44.3. Ma'ana iya mutanen da suka kada ƙuri'a na Democrat ya kama miliyan 4,204, na kuma Republican ya kama miliyan 3,359.
To yanzu wane irin yanayi ake ciki a nan inda kake, kamar misali me wane irin yanayi mutane suke ciki?
So saboda wasu A gaskiya da yake New York ta kasance da laƙani kamar wasu jihohin, ita Democratic state ce, jihar Democrat ce. To za ka ji gari ya yi tsit kamar an yi mutuwa. Saboda mafi akasarin mutanen tsakiyar gari cikin gari suna da aƙida irin ta Democrat. Kuma sannan mazaunan cikin jihar New York ɗin gaba ɗaya da karkara yawanci waɗanda suke da ra'ayin irin Republican ne.
To muna
Amma yan tsakiyar gari da cikin gari ka ji tsit.
To muna godiya sosai Malam Ibrahim daga birnin New York na Amurka kenan. To bari kuma mu je wato jamhuriyar Nijar, inda mutane sama da miliyan 1.5 ne ambaliyar ruwan saman da aka yi fama da ita ta tilasta barin matsugunansu, kamar yadda wata ƙididdigar gwamnati ta bayyana. An dai bayar da wannan bayanin ne biyo bayan taro na 11 na kwamitin kare afkuwar ambaliyar ruwa na ƙasa ƙarƙashin jagorancin ministan sufuri da manyan ayyuka, ƙarƙashin kuma jagorancin mataimakin shugaban kwamitin na ƙasa Kanar Manjo Salisu Muhammad Salisu. Ga dai rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana daga can Nijar.
Yanzu rahoton mutane 1,501,634 da abin ya shafa sun rarrabu a cikin gidaje 203,416 a duk faɗin ƙasar. Dangane da wannan lamarin ne, tsarin ƙasa na rigakafi da kula da matsalolin abinci ta hanyar cibiyar da ke kula da matsalar ƙarancin abinci ya ba da tallafi ga mutane 1,497,117 da abin ya shafa a yankuna takwas na ƙasar, kwatankwacin kashi 99.9 na waɗanda lamarin ya shafa, in ji rahoton.
Wannan tallafin, wanda aka gudanar a matakai 17, ya ƙunshi tan 19,042 na hatsi, lita 2,475 na mai, kilogiram 11,998 na gishiri, da kayayyakin abinci da ma waɗanda ba na abinci ba da suka haɗa da gidajen sauro 2,865, barguna 265, tabarmin leda 2,599 da kuma turamen atamfa 7,201, waɗanda suka tashi a tsabar kuɗi sefa biliyan 8 da miliyan 185 da jaka 804 da rabi da dala 80, da suka haɗa da sefa miliyar 8 da miliyan 109 da jaka 683 da rabi da dala 80 na kayayyakin abinci da miliyan 76 da jaka 121 na kayayyakin da ba na abinci ba, kuɗaɗen da aka fitar daga bitulmani na ƙasa, kamar yadda zaman kwamitin ya bayyana. Kazalika za a ci gaba da ba da tallafi ga mutanen da abin ya shafa. Kwamitin ya tattauna kan ayyukan tallafi daban-daban da za a yi domin al'umma dangane da irin illar da ambaliyar ta haifa masu. Ta hakan ne kuma, in ji wannan kwamiti, duba da illa ambaliya kan ababen more rayuwa. Bayan tattaunawa, kwamitin ya ba da shawarar cewa ma'aikatun sassan da lamarin ya shafa su miƙa masa ayyukan da za su yi don farfaɗo da abubuwan da suka fi tasiri akan ababen more rayuwa, tare da kiyasan abubuwan da ake buƙata don gudanar da waɗannan ayyuka.
A gaida Cima'ila Isufu. To da muka je Najeriya, ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce ƙarin yara miliyan 1 ne a ƙasar za su yi fama da matsananciyar yunwa daga nan zuwa watan Afrilu mai zuwa matuƙar ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Ƙungiyar ta ce ambaliyar ruwa mai tsanani da ƙaruwar tashe-tashen hankula da ƙarancin abinci ke ƙara ta'azzara matsalar yunwa a ƙasar. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Rahoton na ƙungiyar Save the Children ya nuna cewa yara fiye da miliyan 5 ne ke cikin barazanar matsananciyar yunwa, abin da ke nuna ƙaruwar kaso 25 cikin ɗari idan aka kwatanta da yadda abin yake a watan Afrilun bana. Ta ce bayanan sun dogara ne akan ƙididdigar sabbin alƙaluman da ta samu daga Cadre Harmonisé, wata babbar cibiya mai samar da bayanai akan matsalar yunwa a yankin Sahel da Afirka ta Yamma. Daraktan Save the Children a Najeriya, Duncan Harvey, ya jaddada a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata cewa yara aƙalla miliyan 1.800 ne za su iya fuskantar tsananin rashin abinci mai gina jiki, wanda yanayi ne da ke raunata garkuwar jikin yara ya mayar da cutukan da za a iya magance su zuwa masu hatsarin hallaka yaran.
Miliyoyin.
Ya ce akwai matuƙar buƙatar ɗaukan matakai don kawo ƙarshen wannan yunwa a tsakanin ƙananan yara da rashin abinci mai gina jiki da ke neman zama ruwan dare domin tabbatar da kyakkyawar makoma ga yara a Najeriya. Harvey ya kuma ce a tsakiyar damuna mai zuwa mutane kimanin miliyan 31.800 ne aka yi ƙiyasin za su fuskanci tsananin rashin abinci. A cewarsa, a shekara mai zuwa ana hasashen mutane miliyan 33 a Najeriya ba za su iya ciyar da kansu ba, a ciki har da yara fiye da miliyan 16. Harvey ya kuma ce yunwa ta ƙaru sosai a Najeriya a shekarun baya-bayan nan daga kashi 7 na al'ummar ƙasar kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙididdiga a shekarar 2020 zuwa kashi 15 a yanzu haka. Ya ce lamarin ya fi ƙamari a arewa maso yamma da Arewa maso gabashin Najeriya, inda ake ci gaba da samun rikice-rikice da hargitsa hanyoyin samun abin rayuwa. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Abujar Najeriya da Tilaberi a Jamhuriyar Nijar da Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, shafinmu na kai tsaye yana kawo muku bayanai akan abubuwan da ke faruwa na zaɓen Amurka da ƙirga ƙuri'u da aka fara kaɗa, wato waɗanda aka kaɗa. To madalla, idan muka sake koma kan zaɓen na Amurka, yayin da ake ci gaba da jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasar, abokin aikinmu Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da wasu 'yan Najeriya mazauna birnin Minneapolis a jihar Minnesota kan yadda suka ji da kuma jiran tsammani na sakamakon zaɓe.
Ina tare da mutane biyu,
Waɗanda dukkaninsu sun kada ƙuri'unsu a nan birnin Minneapolis na Amurka. Ya suna malamin?
James Rooney.
Sai kuma malami na biyu.
Ayuba Ɗan Tsoho.
To yanzu gashi ana jiran sakamako, ƙuri'u sun fara shigowa, ya kake ji a ranka?
Ina jin daɗi, ina son in ga wane ne Allah zai bashi wannan shugabanci na wannan Amerika na wannan lokaci da ake nema.
To bari in ji daga Malam James, kai ya kake ji yanzu da ake jiran sakamako?
To, shugabanci daga wurin Allah yake. Mu dai mun riga mun kada ƙuri'unmu. Muna jira Allah ya zaɓi na shugaba wanda ya dace.
Gwamnati mai shigowa, kai a tunaninka menene ya kamata ta mayar da hankali a kai?
Ya kamata ta mai da hankali akan tattalin arziki domin abubuwan sun taɓarɓare, musamman akan talakawa. In ka duba yau a kasuwanni daban-daban, rayuwa ya zama da wuya, mutane ba su iya su siya abinci da ya kamata kamar yadda sun saba.
To Malam Ayuba, kai me kake so kaga gwamnatin da za ta shigo ta mayar da hankali?
Eh to gaskiya ta kawo zaman lafiya a duk duniya ma gabaki ɗaya, ba wai just a nan ƙasan Amerika ba. Idan har Allah ya sa ita wannan sabuwar gwamnatin ta shigo, yaƙe-yaƙen nan da muke gani a ƙasashen duniya muna son ta tsayar da ita.